Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon rukunin gidajen malamai da Gwamna Babagana Umara Zulum ya gina a jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa rukunin gidajen, wanda yana ɗaya daga cikin manyan ayyuka sama da guda 600 da Zulum ya gabatar, an yi shi ne a Bulumkutu. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Malam Isa Gusau ya fitar a ranar Alhamis ta ce rukunin gidajen malaman suna ɗauke da ɗakunan kwana guda biyu, an kuma zagaye su. To ga wakiliyarmu Samira Ibrahim ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaba Muhammadu Buhari tun da misalin ƙarfe 12 na rana ya isa rukunin gidajen malaman tare da Gwamna Zulum da mataimakin gwamna Umar Usman Kadafur da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da wasu 'yan majalisar tarayya daga jihar Borno da ministar harkokin jinƙai da ƙara ibtila'i Sadiya Umar Farouq da manajan darakta na hukumar raya arewa maso gabas da manyan jami'an gwamnati. Haka zalika, shugaban ya ƙaddamar da rabon abinci na musamman ga iyalan waɗanda rikicin Boko Haram ya raba da muhallansu. Ya kuma ƙaddamar da matsugunni 500 ga 'yan gudun hijirar da gwamnatin tarayya ta gina a Molai da ke wajen birnin Maiduguri. Gidajen na cikin gidaje 10,000 da shugaba Buhari ya amince da su a shekarar 2021, inda kawo yanzu tuni an kammala sama da gidaje 6,000. Ƙarshen rahoton kenan, Samira Ibrahim, labaran SVTV.